Yan arewa kun ga magani, abu namu maganin akwabe mu arewa.
Mita 93.1 a zangon FM.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chad.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci amincewar majalisar wakilai akan ba da tallafin naira biliyan 500 domin rage ɗarɗaɗi. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Kogi ta yi watsi da ƙarar da Smart Adeyemi ya shigar da Ododo da jam'iyyar APC. An yi kutse cikin shafin yanar gizo na gwamnatin jihar Ogun. Daga ƙetare, mutane shida sun mutu yayin da guda huɗu suka jikkata a wani harbin kan mai uwa da wabi da aka yi a ƙasar Afirka ta Kudu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana ta Laraba 24 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijira, daidai da 12 ga watan Yulin 2023. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Shugaban jami'ar tarayya da ke Dutse kuma ƙwararre a fannin fasahar samar da abinci, Farfesa Abdulkarim Sabo Muhammad, ya ce arewacin ƙasar nan zai iya ciyar da ƙasar nan tare da fitarwa zuwa wasu sassan duniya muddin aka samu kyakkyawan manufofi daga gwamnati. Ya bayyana hakan ne a yau yayin wani taron fasahar samar da abinci na shiya karo na farko wanda cibiyar fasaha da kuma kimiyyar kula da fannin abinci ta ƙasa reshen arewa maso yamma ta shirya, wanda aka yi wa take da matsayin arewacin Najeriya kasuwar duniya ta fannin abinci, kana kuma ya gudana a jami'ar Bayero da ke Kano. Farfesa Sabo ya koka kan yadda ƙasar nan ta watsi da samar da abinci da suka hada da shinkafa da rogo da masara da dai sauransu duk da irin mahimmancin da suke da shi. Da take zantawa da wakilin Bashir Faruk Durumin Iya, shugabar cibiyar ta jami'ar Aliko Dangote da ke Wudil, Dr. Zara Ubanmali, ta ce taron wani yunkuri ne na haɓaka samar da abinci a arewacin ƙasar nan. Gwamnatin jihar Kano ta jaddada alkawarinta na aiwatar da auren zaurawa a faɗin jihar nan. Shugaban hukumar Hisba na jihar, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ne ya bayyana hakan a yau, jim kaɗan bayan da ya kama aiki a ofishinsa biyo bayan sake naɗa shi a karo na uku da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. Kazalika Daurawa ya yi bayanin cewa za a tantance ma'auratan domin tabbatar da lafiyarsu kafin ɗaura musu aure. Ya ƙara cewa tsarin auren za a yi shi ne kamar yadda ya gudana a lokacin gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso. Wakilin Ado Ɗanladi Farin Gida ya labarta mana cewa kwamandan hukumar ya buƙaci haɗin kan ma'aikatan hukumar domin ƙara samun nasarar gudanar da aikinsa a wannan karan.
Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Halilu Baba Dantiye, ya ce an kammala dukkanin shirye-shirye na kafa kwamitin bincike akan rusa gidajen da ake yi a jihar. Dantiye ya bayyana hakan ne a wajen bikin rantsar da sabbin zababbun jami'an ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Kano a jiya. Ya bayyana cewar gwamnati ta fara wannan aiki ne domin kwatowa da mayar da filaye ga waɗanda suka cancanta, ba wai a ware wa mutane ko ƙungiya ba, amma za a mayar da su ga cibiyoyin da suka dace a jihar. A cewar sa, babu wani saɓani akan cewa kadarorin da aka rushe na cibiyoyi ne da jami'o'i da masallatai da dai sauransu. Ya ce za a mayar da dukkanin kadarorin da ake magana a kai ga masu suna asali. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisar wakilai da ta amince da buƙatarsa domin ba da kuɗin da suka kai kimanin naira biliyan 500 domin rage raɗaɗin rayuwa ga 'yan ƙasan nan. Kakakin majalisar Tajuddin Abbas ne ya karanta wasiƙar shugaban a zaman majalisar na yau. Ya ce buƙatar ta zama wajibi ne domin baiwa gwamnati damar samar da tallafi ga 'yan ƙasa sakamakon halin da suke ciki bayan janye tallafin man fetur da aka yi. Ya buƙaci 'yan majalisar da su gaggauta amincewa da lamarin domin baiwa gwamnatinsa damar samar da rage raɗaɗi ga 'yan Najeriya. Har ila yau, shugaban kasa Bola Tinubu a yau Laraba ya gana da tsofaffin gwamnonin da suka yi mulki a shekarar 1999 a ɗakin taro da ke Bila, Abuja. Tsofaffin gwamnonin sun je fadar shugaban ƙasar wanda ya gwamnan jihar Lagos daga shekarar 1999 zuwa 2007, da suka nuna goyon bayansu da irin tsare-tsaren da ya samar tun lokacin da ya hau kujerar shugabancin ƙasar nan a ranar 29 ga watan Mayu. Daga cikin gwamnonin akwai James Ibori na jihar Delta, Donald Duke daga jihar Cross River, Orji Kalu na jihar Abia, Victor Attah na Akwa Ibom, Adamu Mu'azu na jihar Bauchi, Sam Egwu na Ebonyi da Chimaroke Nnamani na jihar Enugu da Ibrahim Turaki daga jihar Jigawa. Sauran su ne Niyi Adebayo na jihar Ekiti, Bisi Akande daga jihar Osun, Joshua Dariye na jihar Filato, Ahmad Yarima daga jihar Zamfara, Jolly Nyame na jihar Taraba, Olusegun Osoba na jihar Ogun da kuma Atahir Bafarawa daga jihar Sokoto. Kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya bayar da umarnin yin cikakken bincike akan barazanar da ake yi wa sana'o'i da kuma kasuwancin 'yan kasuwa 'yan kabilar Ibo da ke Apo a birnin tarayya Abuja. Kakakin ya bayar da umarnin ga kwamitin majalisar akan koke-koken jama'a da ba a kafa ba har yanzu da ya duba akan dalilin da ya sanya aka ɗauki tsawon lokaci na sauya wa 'yan kasuwar matsuguni zuwa gurinsu na dindindin shekaru 13 bayan an yi batun mayar da su ɗin. Kakakin ya bayar da umarnin ne biyo bayan wani ƙuduri da mataimakin shugaban kwamitin wucin gadi na majalisar akan yada labarai, Honorable Ikenga Ugochinyere, ya gabatar a madadin ƙungiyar 'yan kasuwa na Opo a zauren majalisar. Ugochinyere, wanda yake wakiltar Ideato ta Arewa da ta Kudu da ke jihar Imo a majalisar tarayya, ya bayyana rashin mai da su wurin nasu da hukumar bunƙasa birnin tarayya ta yi da cewar rashin adalci ne kawai. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya amince da naɗin tsohon ƙaramin ministan noma da raya karkara Malam Bukar Tijjani a matsayin sakataren gwamnatin jihar. Gwamnan haka zalika ya sake naɗa Farfesa Isa Hussaini Marte a matsayin shugaban ma'aikata. A sanarwar da waɗannan an sanar da waɗannan naɗe-naɗen guda biyu ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Isa Gusau ya fitar a yau. Sanarwar ta ƙara da cewa Zulum ya duba irin wayewar da Tijjani yake da shi daga ayyukan da ya gudanar lokacin yana minista a watan Yulin 2011 zuwa Satumban 2013, sannan kuma a lokacin yana mataimakin sakataren ƙungiyar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta yi watsi da karar da ɗan takarar gwamna jihar APC Smart Adeyemi ya shigar, wanda ke kalubalantar nasarar Usman Ododo a zaɓen fidda gwani da jam'iyyar ta yi. A cikin kunshin karar ya buƙaci kotun ta soke zaɓen da APC ta a jihar Kogi, wanda ya tabbatar da nasarar Ododo a matsayin ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen watan Nuwamban da aka tsara. Kazalika sun bayyana zaɓen fidda gwanin da jam'iyyar ta APC ta shirya Wanda ya bawa Ododo nasara a matsayin wanda baya kan ka'ida, inda ya ce zaɓen ya saba sashi na 177 na kundin tsarin mulkin ƙasa nan na shekarar 1999. Ƙarshe kuma ya buƙaci kotun da ta bada umarni ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ta watsi da zaɓen na Ododo. Har ila yau, kotun sauraron kararrakin zaɓe a jihar Sokoto ta ɗage zamanta zuwa ranar 19 ga wannan watan da muke ciki, bayan da jam'iyyar PDP da ɗan takararta na gwamna Alhaji Sa'idu Umar suka gabatar da hujjojinsu. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban alƙalai mai shari'a Haruna Mshelia ya gabatar da wasu takardun shaida guda biyu na karatu kan mataimakin gwamnan jihar Idris Gobir. Shaidar je ta kasance daga ma'aikatar ilimi ta ƙaramar hukumar Sabon Birni, wanda aka baiwa Mr. Muyiwa Akinboro San, wanda ke jagorantar lauyoyin PDP da ɗan takararsa Alhaji Sa'idu Umar a zaɓen shekarar 2023. Kafin ɗage ƙarar, shugaban jam'iyyar na jihar Alhaji Bello Goronyo, wanda ya samu jagorancin Akiboro, ya ce ya wakilta wasu daga cikin mambobin jam'iyyar a matsayin wakilan da za su karɓi rahoton tashin hankalin da aka samu. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA a ranar Laraba ta karɓi 'yan Najeriya guda 146 da suka dawo daga Niyaman ƙasar Nijar. Mai kula da hukumar shiyar jihar Kano, Dr. Nuruddin Abdullahi ne ya bayyana hakan yayin da yake tarbar mutanen a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Abdullahi ya ce mutanen da aka da an dawo da su ne ta cikin shirin dawo da bakin haure ƙarƙashin jagorancin hukumar kula da masu gudun hijira ta duniya. Abdullahi ya shawarci matasan ƙasar nan da su guji yin tafiya mai haɗari domin neman arzikin dare ɗaya, abinda za su iya samu a cikin ƙasar su. Wasu masu kutse a shafin sada zumunta sun kutsa cikin shafin yanar gizo na gwamnatin jihar Ogun, inda suka yi ikirarin cewa daga ƙasar waje suke. An lura da kutsen ne a safiyar yau. Masu kutsen, waɗanda suka bayyana kansu da Aleister Crowley, sun yi rubuce-rubuce a shafin inda suke gargaɗin gwamnatin jihar. Haka zalika sun lalata dukkanin rubuce-rubucen da ke kan shafin. Dama dai gwamnatin jihar ta Ogun ta sha fama da matsalar masu kutsen shafin nata a baya, inda a shekarar 2015 masu ta'addanci a shafukan intanet suka ƙwace shafin tare da neman gwamnatin jihar ta ƙara matakan tsaro a kan shafin nata. Rundunar sojin ƙasar nan ta ce ba za ta sake yin afuwa ga 'yan bindigar da ke addabar shiyar arewa maso yamma na ƙasar nan ba, inda ta nemi gwamnoni da su ba da goyon baya don kawar da 'yan ta'adda. Rundunar ta gargaɗi masu aikata laifuka da su fice daga ƙasar nan, inda ta ƙara da cewa za a yi musu tambari tare da hana su shiga wasu sassan ƙasar nan idan suka yi yunƙurin ficewa daga arewa maso yamma. Babban hafsan sojojin ƙasar nan, Manjo Janar Taoreed Lagbaja, wanda ya bayyana hakan a hedkwatar rundunar da ke Abuja yayin da ke karɓar bakuncin gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawan, ya yi kira ga gwamnonin da su baiwa sojoji haɗin kai don kawar da duk wasu masu aikata laifuka a faɗin ƙasar nan. Bayanin hafsan sojin ya biyo bayan kiraye-kirayen da tsohon gwamnan jihar Sani Yarima ya yi a kwanakin baya na cewa aiwa 'yan bindiga afuwa. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar tsawa ta faɗo akan wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a ƙauyen Oro Ago da ke ƙaramar hukumar Ifelodun na jihar Kwara. Lamarin, wanda ya hada da yunkurin da 'yan ƙungiyar sintiri na yankin ke yi domin tabbatar da an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da shi, ya faru ne kwanaki 3 da suka gabata. Mutanen da tsawar ta faɗawa 'yan wata ƙungiyar mutum takwas ne da ke garkuwa da mutane waɗanda suke gudanar da harkokinsa Iwo da ke ƙaramar hukumar Ishin da ke jihar ta Kwara makonni 2 da suka gabata. A wani faifan bidiyo na tsawon minti 1 da sakan 13 da aka rarraba manema labarai a Ilorin a yau, ya nuna gawawakin matasan da ta ƙone ƙurmus a cikin daji. Idan muka ban ɓangaren tsaro, wata mai fafutukar kare haƙƙin yara mata Malala Yousafzai ta gana da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a yau. Wannan ziyarar ci gaba ne da fafutukar da take yi na ganin an ilmantar da yara mata. Da take magana da 'yan jaridar fadar shugaban ƙasa jim kaɗan bayan ganawar, Malala ta yi kiyasin cewa sama da yara mata miliyan 120 ne ba sa zuwa makaranta, duk kuwa da alfanun da ke tattare da yin hakan. Ta buƙaci gwamnatocin ƙasar nan a kowane mataki da su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin cewa mata sun je makaranta kuma su tabbatar da cewar kowane yaro ya kammala karatunsa. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, harbe-harben kan mai uwa da wabi da aka yi a ƙasar Afirka ta Kudu ya yi sanadiyar mutuwar mutane shida tare da raunata guda huɗu, yayin da mutane uku suka shiga cikin wani gida tare da buɗe wuta, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana a yau. Harbe-harben sun faru ne a daren jiya a garin Kwanabule, wanda yake kusa da garin Kariga a gabashin ƙasar. Ƙasar Afirka ta Kudu na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fama da kashe-kashe a faɗin duniya, inda akalla mutane 2,629 aka kashe da bindiga a cikin watanni ukun farko na wannan shekarar, kamar yadda masana tsaro suka bayyana. A cikin shekarar bara mutane 16 aka kashe a garin Soweto da ke birnin Johannesburg bayan wasu 'yan bindiga sun harbe mutane a cikin wata mashaya. A sauran sassan duniya kuwa, wasu da ake zargin mayaka ne sun kai hari a wani sansanin soji ɗauke da bindigogi da abun fashewa da rokoki a kudancin Pakistan a ranar Laraba, inda suka kashe sojoji akalla huɗu, a cewar jami'an tsaro. Kazalika wasu sojoji biyar sun samu munanan raunuka, kamar yadda wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce an kashe akalla mayaka uku da ke ɗauke da makamai a wani harin ramuwar gayya, kuma ana ci gaba da gudanar da wani sumame na tafke wasu maharan guda biyu. Mayaƙan da dama sun kai farmaki sansanin sojoji da ke gundumar Zhob ta arewacin Balochistan da sanyin safiya, in ji rundunar. Jami'an tsaro sun ce mayaƙan ɗauke da makamai sun yi artabu na tsawon sa'o'i da dama bayan da suka jefa bam a cikin wani rikici da sojojin suka yi. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewar daina amfani da man fetur a koma amfani da iskar gas daga masu ababen hawa na haya zai sa a samu rarar naira tiriliyan 1.84 a ƙasar nan. Gwamnatin ta bayyana hakan ne a wani kundi da cibiyar fasahar sufuri ta ƙasa ta harhaɗa, inda ta ce mai motar haya da ke ɗaukar shata zai iya ajiye naira 274,176 dukkanin wata idan har ya koma amfani da gas a maimakon fetur. Kundin, wanda aka rarraba manema labarai a yau a Abuja a yayin wani taron masu ruwa da tsaki na wuri guda, wanda ya mayar da hankali akan yiwuwar komawa amfani da iskar gas a maimakon fetur a harkokin sufuri na ƙasar nan. A sabon rahoton, cibiyar ta bayyana cewar akalla ababen hawa miliyan 12 zuwa 20 ne a ƙasar nan, kuma kaso 57 cikin 100 daga cikinsu ana amfani da su ne a matsayin na haya. Majalisar Wakilan ƙasar nan a yau Laraba ta gayyaci hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ta bayyana a gabanta a ranar Alhamis ɗin nan kan wasu lamura da suka haifar da zanga-zanga da tawagar 'yan wasan ƙasar nan ta mata Super Falcons suka yi gabanin fara gasar cin kofin duniya ta mata a mako mai zuwa. Kazalika majalisar ta buƙaci NFF ta gaggauta biyan kuɗaɗen alawus alawus mai gibi na wasanni ga ƙungiyar ta Super Falcons. A wani mataki na warware takaddamar biyo bayan wani ƙuduri da Olamide Oshoba ya shigar, majalisar ta ce za ta kafa kwamitin wucin gadi wanda zai bincike kan yadda lamura ke wakana tsakanin NFF da Super Falcons. Ta kuma ba da shawarar yin garan bawul don hana zanga-zangar da aka shirya yi da kuma ƙauracewa faruwar hakan a tawagar ƙwallon kafar Najeriya a gasar cin kofin duniya ta mata. A wani labarin kuma, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa kuma ƙwararren mai sharhi a talabijin Gabriel Agbonlahor ya bayyana cewa Mason Greenwood ba zai kuma iya gasar ajin Firemiya ta ƙasar Ingila ba sakamakon tuhumar da yake da ita a kotu. Greenwood dai bai kara buga wa United wasa ba tun bayan da aka kama shi a watan Janairun 2022 kan laifin yunkurin aikata fyaɗe ta hanyar tursasawa da kuma fin ƙarfi. Bayan da kotu ta yanke hukunci ne dai kan tuhume-tuhumen da ake wa ɗan wasan, United ta fara yin nata binciken.
Greenwood dai yana da sauran kwantiraki na sama da shekaru 2, kana kuma yana daga cikin jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta wallafa waɗanda za su fafata a gasar wasanni ta shekarar 2023 zuwa da 24. Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar a gobe idan Allah ya kai mu, Garko da ke Kano, Katsina, Birnin Gwari a jihar Kaduna da kuma Kasol a Taraba za su kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 29 zuwa 35. Daga kudancin ƙasar nan, Owerri da ke Imo, Ibadan a Oyo da Ogbia a Delta da Enugu za su kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 28 zuwa 30. Daga wajen Najeriya, Libreville a Gabon, Maradi a Nijar za su kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 27 da kuma 36. A rana mai kama da ta yau, 12 ga watan Yuli a shekarar 2003, shugaban ƙasar Amurka na 43 George Walker Bush, wanda ya yi mulki daga shekarar 2001 zuwa 2009, ya gana da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo a Najeriya. Sun tattauna halin da tsohon shugaban ƙasar Liberia Charles Taylor zai yi gudun hijira a Najeriya. Da irin wannan rana a shekara ta 1543, sarkin Ingila Henry na 13 ya auri matarsa ta shida kuma ta ƙarshe, Catherine Parr. Har ila yau, a rana irin ta yau a shekarar 1862, shugaban Amurka na 16 Abraham Lincoln ya sanya hannu akan wata doka da ta bada izini ga sojoji na musamman a lokacin yaƙin basasa. Ƙarshen labaran kenan, su kafin mai sallama ga muhimman kanin su. A cikin labaran kun ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci amincewar majalisar wakilai akan ba da tallafin naira biliyan 500 domin rage raɗaɗi. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi watsi da ƙarar da Smart Adeyemi ya shigar da Ododo da jam'iyyar APC. An yi kutse cikin shafin yanar gizo na gwamnatin jihar Ogun. A ƙetare kuwa, mutane shida ne suka mutu yayin da guda huɗu suka jikkata a wani harbin kan mai uwa da wabi da aka yi a ƙasar Afirka ta Kudu. Karin maganar mu na yau na cewa kowane bakin wuta da nasa hayaƙin. Kowane bakin wuta da nasa hayaƙin shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tace labaran, sai Jamila Suja Adam da Sami Zawa'i Mandawari da suka tallafa da fassara. Bashir Sarki ya sada ni da kuni, Fatima Binta Muhammad nake cewa sai an jima idan Allah ya kai mu.